Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsakacin mako. Maudu'in mu na yau, munafurcin wasu 'yan Kannywood, musamman wasu mawaƙa daga ciki. Za mu tattauna akan munafurcin wasu daga cikin Kannywood, musamman masu tsoma hannunsu ko bakinsu a harkokin siyasa da kuma a ƙalubalen da yake jawowa. Sanin mu ne cewa siyasa ta zama abin da ta zama. Siyasa da yadda muka santa siyasa ce ta aƙida, musamman jihar Kano cibiya ce ta siyasa kusan na Najeriya gaba ɗaya. A sanin mu ne lokacin ana siyasa na aƙida, za ka ga cewa ana ba mu labarin cewa lokacin da PRP ta rabu gida biyu, santsi da taɓo, sanda Malam Aminu Kano ya rasu, su 'yan santsi da suka zo ta'aziyya an ce kusan jifansu aka yi. Tabbas ana cewa siyasa ba da gaba ba, siyasa ba da gaba ba, to amma kuma akwai siyasar munafurci. Siyasar munafurci da 'yan siyasa suke shine yau ka ga mutum a wannan jam'iyya, gobe ka ga shi a wancan jam'iyya. Siyasa ta zama kamar jari hujja. Me zan samu, me za a bani, wani takara za a yi. To da ku da ake siyasa na aƙida, zai wahala ga mutum ɗan jam'iyya kaza kwatsam gobe ya koma jam'iyya kaza. Za ga mutane ne masu principles, mutum yana yin siyasa ne saboda al'ummarsa, ba akan abin da zai samu ba ko abin da za a bashi. Wannan kenan. Wannan 'yan siyasa su suka gaji wannan. Sai kuma dawo kan 'yan Kannywood, dukan mu sani a yau 'yan Kannywood mutanen mu ne, ba wanda za a ci baya ɗan kallon fina-finan Hausa. To amma wasu daga cikin 'yan Kannywood 'yan shekarun bayan nan suka tsoma bakin su a siyasa, sai ya zamanto cewa wasu sun zama masu tallata jam'iyya. To amma abin da ya faru yanzu shine yau sai ka ga wannan mawaƙin siyasa a wannan shekar misali yana jam'iyyar NNPP, gobe ka gan shi a jam'iyyar APC, gata ka gan shi a wacce jam'iyya, ya zama suna wasa da hankali. To me ƙalubalen wannan? Ƙalubalen shine kasan su duk mutumin da ya zama yana da social media relevance, ya zama to cewa yana da mutane da yawa suna kallon shi, yana zama kamar wani madubi ne na al'umma. Abin da suke koya mutane shine munafurci. Ya zama to cewa yau kana tare da wani, gobe ka juya kana tare da wani. A banda wannan kuma, da laifin kuma 'yan siyasa ɗin na cewa a ce mutum kawai don mawaƙi ne, wani ma ba mawaƙin ba ne, kawai dai buge-bugen shi yake haka, wata ma TikTok ce da wani ne, sai a riƙa ɗaukan kuɗaɗe na al'umma wanda kai kana gwamna ko kana sanata an baka kuɗin da zaka wa al'umma aiki na gina musu asibiti, na sama musu makaranta, sai ga an ce wannan mawaƙi an bashi miliyan 20, wancan mawaƙi an siya masa motar miliyan 10, wancan mawaƙi an bashi miliyan 50 ya je ya waƙa, wataƙila ya kashe miliyan 1, miliyan 2, ka gani ko ya yi zage-zage. Sai zamanto cewa kusan ana ɗaurewa wa'annan wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin fitsararru, ana ɗaure musu gindi su yi abin da suke so. Kuma Allah na tuba, yanzu mutane sun waye, zancen wani ɗan Kannywood ya zo ya ce ka zaɓi wane ko kar ka zaɓi wane kusan yanzu ya wuce, tunda an riga an san su mutane ne kawai su kansu suke wa. Siyasa ce kawai ta me za a bani, in yau an ya je can shekara ba a bashi abin da ya samu ba, jibi ya koma can, haka dai yake wasa da hankalin mutane. A maimakon a ce kuma ma wani masifar da ke faruwa shine yanzu wataƙila kai ko ni ɗan gama garin jama'a kana da wani abu muhimmi da kake so ka gaya wa gwamnati ko ka ga gwamna akan wani project da kake tunanin wataƙila kai ma ka ƙaru ko kuma dai al'umma ta fi ƙaruwa, sai ka ga sai kai wata watan shida wataƙila kana so ka ga gwamna, kana neman appointment, amma ɗan Kannywood ko kuma wata 'yar Kannywood da take rawa a TikTok ko wanda yake waƙa, sai ka ga gwamnan ma wai neman shi yake. Sai ka ga a dare ɗaya in ya ce yana so ya gwamna, sai ga an masa hanya ya ga gwamna, ya je an cire masa jar hula, an sa masa koriya, ko an cire masa da zannarsa an sa masa jar hula. To kaga ana nema misali a wulaƙantar da al'umma. Zai zama to mutanen da alhamdulillah ba a kare da ɗan adam, amma mutumin da yake ɗan Kannywood ko kuma yake shirme a social media da sauransu, a ce wai kuma shi kuke ɗaukakawa, maimakon ga mutane nan masu ilimi, mutane masu daraja. Yanzu kwanaki na ga wani bidiyo, wani yana ƙera babur a nan ko a Rijiyar Zaki, yana yin babura irin babur da ake murzawa mai taya biyu. Wasu zaka ga suna yin baburan a daidaita sahu. Yanzu misali yanzu a Kano ba abin da in ka hau titunan mu za ka ga a daidaita sahu na wannan kamfanin Bajaj da kamfanin wane ne. Yanzu shin lokaci bai kai ba da za a ce gwamnatin jihar Kano ta ce shikenan, mu ba mu yadda a zo a riƙa tuƙa baburan nan kawai a garin mu ba, ko ana shigo mana da su, mu zo mu kira wannan kamfanin daga India ne, daga China ne, su zo su yi kamfanin ma a nan, a riƙa samar da sana'a da sauransu, a ɗauki zakakurai irin wannan wanda suke ƙera babur ɗin, a zo a ba su jari, ba ma cewa a ba su kyauta ba, a zo a ba su bashi ma, ko kuma a musu sanadi da za su samu bashi a banki, a ƙarfafa sana'a, masu ƙananan sana'o'i a ba su, da a ɗauki kuɗin al'umma miliyoyi ana ba wayannan mutane Wanda ba su da aƙida ba ma za su taimaka maka ba wajen cin siyasa ɗin, in ban da hayaniya mutum ya ce yana da followers kaza, followers kaza. Yanzu mutane kansu ya waye. To muna da kira ga gwamnati, dan Allah, maimakon a riƙa ɗaukan kuɗi ana ba waɗannan mutane mawaƙa, yau su ce maka suna tare da kai, gobe ba sa tare da kai, gobe suna tare da kai, jibi suna tare da maƙiyinka. Kamata ya a zo a gina al'umma. Idan ma siyasar za su yi, a yi ta aƙida, ko ba gaskiya ba? Duk da dai misali manyan 'yan siyasa su ma ba ta aƙida suke ba, shi sai ga ɗan gwamna da kuma ɗan shugaban ƙasa an haɗu, ba gaskiya ba ne? Kuma mawaƙin na zagin Kwankwaso kuma an zauna. Da irin wannan dai shiriri ta dai. Allah Ubangiji ya samu dace. Shirin zai takaita a nan. Muna fatan samun albarkar wannan wata na Ramadan, sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.